Al-Khawarij, Khawarijawa, Boko Boys, 'yan Boko Haram, zai kulla babi raddi a kansu. Domin 'yan boko su ne suka san tarihin 'yan boko yanzu. Amma mu a Musulunci an taɓa yin 'yan Boko Haram 1300 years ago. So mu mun san tarihinsu, kawai yanzu zamani ne ya sake kaɗo da su da wani sunan. Amma mu tuntuni mun san da bayani a kansu. Amma 'yan boko yanzu, professors da ke bayanin history, da ke bayanin kaza, su ne yanzu zaka ce ya yi bincike, ya rubuta wata makala shafi 15. Ka je ka karanta littafan malaman salaf, su sun san 'yan Boko Haram sun faru tun shekara 1300 da ya wuce. Kuma duk abin da ka ga su ne a yanzu kaf, sai dai salon zamani kawai, iri ɗaya ne da na waɗancan ɗin. Je ka karanta littafin Albidayatu wan Nihaya, ka karanta littafin Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, duk za ka samu bayanin aƙidojinsu da sauransu. To kenan wannan littafin zai bayanin aƙidoji nagartattu da kuma munanan aƙidoji, ya raddi a kansu. To bari ka ji, idan ka ji mu muna yabon aƙida kaza, to iya imaninmu kenan. In ka ji muna sukar ta, iya imaninmu kenan. Ba ma yi don wani ya ji daɗi ko don mu ɓata wani rai. Shi yasa duk laccocin da muka rinƙa lokacin nan akan Boko Haram, wasu jami'an tsaro wai sai suna ganin su muke tayawa aiki. A da'awar mu muke yi. Shi yasa su kansu 'yan Boko Haram in suka ce ai gwamnati kuke wa aiki, sai mu ce a ita kanta gwamnati ta san mu ba aiki muke mata ba, da'awar mu ce. Don haka duk wanda ya saba aƙida ta gari, sai an faɗakar game da sharrin da'awar shi, ba don ana nufin a tsogale shi faɗa ba, amma don a tsare mutane daga haka. Kun san waɗannan jeren giyar laccocin da na rinka yi a garin nan, shine Allah ya rufa mana asiri a garin nan da ikon Allah. Fitinar da ta danno wa garin nan, wallahi ta fita Maiduguri, ta fita Maiduguri. Saboda waɗancan 'yan Maiduguri, samun wanda ya iya karatun Umdatul Ahkam ko Arba'un Hadis cikinsu da wahala. A nan Zaria kowane ustaz ya iya Riyadus Salihin, ya iya Bulugul Maram. In ya hau wannan muguwa aƙida an kaɗe. Shine muka zo muka fara series of lectures. A lokacin ma wasu da yawa ba su ma san me muke nufi da laccocin ba. Shi yasa Abdulkarim Albashir, dattijan 'yan jarida a Kaduna, ya rubuta wani sharhi bayan labarai, ya mutsu-mutsu da gwamnatin Najeriya a ciki, a tashar wata tashar FM a mai yake da suna, a Kaduna, aka karanta sharhin bayan labaran. Ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ko kaɗan ba da gaske take ba, ƙarya take game da faɗa da Boko Haram. Sai ce saboda idan da gaske take, mutane irin su Albani ya kamata ta girmama su ne, ba kamata ya ta koma tana faɗa da su ba. Sai ce don haka ƙarya take. Saboda Rediyo Najeriya Kaduna sun gayyace mu, da ni da Malam Sunusi Gumbi da Abdulkarim Albashir. Muna zaune da su a ɗakin rediyon, haka suka koma suka yi kawai, ni suke kallo kawai. Da aka fito, Abdulkarim Albashir ya ce, "Oh, ayar Allah kenan, Zariya birnin ilimi, eh, yanzu akwai irin ku kuma." Shi da an ɗauko shi ne ana ga ya ƙware game da sanin tarihin duniya gaba ɗaya. Da na zo na balle da bayani, wallahi kawai haka ya koma kawai yana kallo. Malam Sunusi Gumbi kon an ce, "To alga ta malam, me zaka ce?" Sai ka ce, "Ga kuna jin ga abin da malamai suka faɗi sun ta, me za mu ce?" Aqidan mu ce ta salaf wallahi. Allah madaukakin sarki ya taimaka.